Adama, ga shi mun ganki a wannan cibiya ta Musabbil Herbal Center. Ko menene dalilin zuwanki?
Rashin lafiya ne ya kawo ni.
Wane irin rashin lafiya ne?
Eh to, ina jin jiki dai gaba ɗaya, wani lokaci yana mutuwa.
Na'am.
Ban gane ba, wani lokaci kamar ina ji jiri a kai.
Haka.
Kuma ina ji a nan kamar dutse aka ɗaura. A nan, sai a nan.
Na'am.
Kafafuwa gaba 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 ɗaya.
Na'am.
Ban gane ba, amma yanzu tun da na zo na samu ɗan lafiya.
Haka. So izuwa yanzu, me ke miki ciwo kuma?
A gaskiya kwanan nan banda muran nan wanda nake ji, ba abin da yana damuna.
Na'am. To me za ki ce wa Dr. Nabargo?
To sai in ce ma na gode ma Dr. Nabargo.
Na'am.
Yanda aka taimaka mini.
Na'am.
Bara ma haka aka kawo ƙanuwata. A nan ne ya samu lafiya ya warke.
Ita kuma ƙanwar taki akan wane irin larura ne?
Gaskiya lokacin bai da lafiya da, ai da yana da lafiya, amma kuma ciwon ɗin ya jo gaba ɗaya gujin jikin shi ya haukace.
Na'am. Kuma to ta samu sauƙi?
A yanzu ta warke ma, tana je kiwo abin shi.
Na'am. To madalla. To ki miƙa godiyanki ga wannan dokta.
To na gode a gun Dr. Nabargo abin da taimako da aka yi mana. Mun gode dukkan mu gaba ɗaya.
To madalla.